أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu sauraron wannan shiri, ina yi mana fatan alkhairan Allah masu yawa tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, amin. Sannan ina yi mana sallama, sallamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya darajanta mu da ita, sallama ta 'yan aljanna, wadda a cikin aljanna ma irin ta za mu dinga yi. Allah ya sa muna da rabo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shirin Aiki da Hankali. Shiri wanda yake magana akan yaya za mu dinga aiki da hankulanmu. Ya zama muna sara muna duban bakin gatari, kamar yadda Hausawa suke cewa. Ya zama muna taka tsantsan a cikin rayuwarmu. Domin aiki da hankali, kamar yadda Hausawa suke cewa, ya fi aiki da agogo. Kun ga aiki da agogo, mutum zai dinga timing ɗin abubuwansa, schedule ɗinsa zai dinga yin su daki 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 daki. To amma aiki da hankali ya fi aiki da agogo. Domin aiki da hankali shine wanda zai taimaki bawa ya yi rayuwarsa sadidan cikin alkhairi da yardar Allah da kusan neman kusancin Allah a cikin duniya, sannan a lahira kuma ya huta. Da haka ma, kamar yadda bayani ya gabata, hankali yana ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yi wa ɗan adam baiwa da shi, kamar yadda bayani ya gabata. Don haka hankali abu ne muhimmi wanda ya kamata mutum ya taka tsantsan, kada ya bar wani abu wanda zai taɓa masa hankali, balantana ya gurɓata masa shi, bare a kai kuma ga gushewarsa. To kamar yadda wancan sati muka tattauna akan abubuwa waɗanda mutane suke wahala a kansu, mutane suka sa su a cikin ransu, wato ba su da wani abu da ya fi su a rayuwa, kamar yadda yanayin rayuwar yake nunawa, wato subhanallahi, har ya zamana cewa mafi yawan mutane suna manta abubuwa da yawa, suna manta abin da shi ne a haƙƙo su saka shi a gaba, shi ne abin da zai fi amfanar da su a duniyarsu da lahirarsu, shi ne abin da ya fi alkhairi. Da yawa muna mantawa abin da muka fi sawa a gaba, ba ji ba gani, babu ja da baya, shine neman abinci, neman sutura mai kyau, neman mazauni mai kyau, gudun wahala, gudun mutum kada ya ƙasƙanta ya kunyata. Duk da cewa ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba ɗan adam ɗin da yake son wannan, amma abin da ake nufi shine kada mutum ya zama cewar wannan shine a gabansa shi shi kaɗai, wannan shine sama, duk wani abu ƙasa da wannan yake. To idan mutum ya haka ya faɗi, bai aiki da hankalin shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta mutum da dabba, ya bashi hankali saboda ya dinga auna abubuwa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanni sun yi mana bayani komai me zai faru a lahira. Haka ayyukanmu da hankali shine zai taimake mu ya zama mun ci ribar rayuwarmu ta duniya, mun ci ribar rayuwarmu ta lahira. Yanzu kamar idan muka duba Abinda mu karan kanmu, mu da kanmu za mu ji tausayin kanmu in dai muka yi aiki da hankali. Yanayin da muke ciki za mu tausaya wa kanmu. Misali, kamar yadda muke fafutuka, ɗan adam mutum yake fafutuka akan ya samu mazauni. Kowane ɗan adam yana da wannan buri, sai dai wani ya fi wani. Samun mazauni kuma a yi ma alfahari akan wannan mazauni. Kowa yana ƙoƙarin gidana sai ya fi na wancan, gidan na sai ya fi na wancan. Haka kowa yake yi, kowa sama yake so. Mutum ya mallaki mazauni, ya yi shi na gaske, wanda idan aka gani sai an kuma yin labarin shi. To wannan abin tausayi ne. Wannan ɗabi'a da muke yi ya kamata mu yi tunani da hankulanmu mu tausaya wa kanmu. Kuma ba ma wai maganar gidan ba, idan aka tashi yin gidan, bayan alfaharin, idan aka tashi yin gidan za a yi shi sama da buƙata, sama da yadda mutum yake buƙata. Bayan mun riga mun sani wannan gida na duniya, duk yanda muka kai da ƙawata shi, duk yanda muka kai da sansa, duk yanda muka kai ga mallakar shi, to labudda sai mun bar shi. Sannan ita al'amarin mutuwa kuma al'amari ne na shammata. Mutuwa shammata take yi, kawai bagatatan mutum zai ga ta zo mishi, walau ta hanyar ajali, ma'ana cuta ajali. Ko cuta ajali ce, idan muka lura za mu ga cewa bagatatan za ta kama mutum kai tsaye. Kawai lokaci guda mutum zai tashi da wani ciwo. Idan Allah ya kaddara wannan ciwo na ajali ne, sai kaga yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya har ya kai ga ɗaukar rai, Allah subhanahu wa har ya kai ga ƙarar rai. Idan kuma mutuwar ce bagatatan, Allah ya kaddara mutum ba zai ciwo ba, haka zaka ga bagatatan mutum yana cikin harkar shi, yana cikin abubuwan shi, bagatatan za ta zo masa. Ita mutuwa 'yar shan mata ce. Saboda haka duk irin abin da muka mallaka da gidan da muke ciki da ƙawar da take cikinsa ba zai hana idan mutuwa ta zo mu tafi ba. Kuma mu duba abin tausayinmu, a lokacin da mutum ya mutu, mutum zai tabbatar da cewar wanda yake gani zai tabbatar da cewar kowa abin tausayi ne. Duk yanda mutum ya kai ya kawo da yanda gidan shi yake idan ya mutu, subhanallahi, za ka ga inda za a saka gawar shi kafin a fita da ita sai ka yi mamaki. Akwai wani bawan Allah da na sani, wanda mutum ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗa masa a rayuwa. Yana tafiya, yana kasuwanci, kuma haɗe da yana da karatu na sana'a. Yana jin daɗin rayuwar shi, yana ya irin yanda kamar misali yanda take a tsare, kamar yadda yake yana da tsari, gidan shi mai kyan gaske, mai tsari. Bawan Allah nan, subhanallah, a wata rana ya tashi kawai ya fita ofis, ya sallama da matar shi. Daga ofis ɗin shi sai ya ji baya jin daɗi, saboda haka sai ya tafi wajen likitan shi. Yana zuwa wurin likitan shi, da ya duba shi sai ya riƙe shi. Matar shi kawai sai waya aka yi mata, aka ce ai likita ya yi mata waya ce likita ya riƙe shi. Me zai faru? Subhanallahi, kwana ɗaya biyu mutumin nan shikenan rai ya yi halin shi, Allah ya ƙaddara abin da ya ƙaddara. Ya fita daga gidan shi lafiya da shirin shi da komai, ya tafi ofis, daga ofis ya tafi asibiti, daga asibiti aka ɗauko gawar shi. To wannan na gani da idona, wannan ina ba da misali ne ɗaya a cikin misalai marasa adadi akan yadda mutum zai ji tausayin shi. Yanda gidan nan yake a tsare, wurin 'ya'yan shi daban, wurin shi daban, wurin matar shi daban, amma abin tausayi da aka ɗauko gawar bawan Allah nan inda aka sa ta sai kun yi mamaki. Saboda ya zama cewar ba gidan shi ba ne, ba mahallin shi ba ne.
Duk yanda gidan ya take da ƙawa, ba za a iya kai shi wannan wurin ba, ba za a iya kai shi ba. Inda aka kai shi, na ji tausayin kaina, na ji tausayin shi. Subhanallahi, ana hango ƙafar shi, ana hango ƙafar shi yana kwance yana miƙe. Inda aka kai shi, kafin ma a fita da shi a yi masa wanka. To haka yake rayuwar. Duk yanda mutum ya kai da ƙawata gida da burin gida da yaki halal yaki haramun, sai ya yi gida na alfahari, wallahi sai ya bashi. In manya bashi ya mutu, ko kuma yana da ran shi, shi gidan ya bashi, ma'ana ya zama cewar lokacin riƙe shi ya gama, sai kuma Allah ya mai da shi hannun wani. Haka yana faruwa. Mutum zai gina gidan shi da kanshi iya yanda yake so, amma da kansa kuma har idan ya haɗu da aboki ko ‘yan uwa ce da Allah ku taya mu addu'a, gida yana kasuwa, Allah ya ba da wanda zai siya. Da kanshi yake nema ma taya shi da addu'a bayan wacce yake yi. Haka yana ji yana gani zai sai da gidan, shi kenan kuma sai ya canza sheka. To dole gidan duniya ko ka bar shi ko ya barka. To idan muka yi aiki da hankali, duk da cewa shari'armu ba ta hana mu mai gida mai kyau ba, ba ta hana mu mu tsara gida ba, ba ta hana mu mai gida mai yalwa ba, ba ta hana mu ba. Sai dai kawai abin da ya wajaba a gare mu, da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa hankali saboda mai amfani da shi, babu maganar wani uzuri kuma da ɗan adam zai bayar. An ba shi hankali wanda zai mayyaze, zai bambance, zai differentiating between wannan abu mai kyau ne, wannan abu mara kyau ne. To abin da ya wajaba a gare mu kuma mai tunani da hankulanmu shine akan tsari, tsarin da ya kamata mu tsara gidan. Sannan kuma bayan wannan, yanda muke burin mu mallaki gidan duniya, to menene kuma burinmu akan mu mallaki gidan lahira? Ya zama cewar a karan kan gidan mun yi aiki da hankali, ya zama cewar kowane abu muka yi fasalin shi a cikin gidan akwai ma'ana. Saboda za ka gani, subhanallahi, wani gida ka shiga, kai da karan kanka sai a bakka kawai da wani assignment na tunani. In kai tunani, kai tunani, ka je ka dawo, sai ka ga cewar me ma'anar wannan gidan, me ma'anar shi? Ka ga mace guda ɗaya a part ɗinta tana da ɗakuna ɗaya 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 har uku, ba maganar ɗakin yaranta ba. Wata kowane ɗaki sai ta yi masa decoration cewar ta saka masa me, ta saka masa gado. To waye zai kwanta a ciki? Waye zai kwanta a ciki? Gida ya shallake buƙata, ya shallake tunani. Idan mutuwa ta zo mai gida kuma ya bawa iyali aiki, ba za su iya kulawa da shi ba. Idan muka dubi rayuwar Turawa, za mu ga cewar waɗanda ba musulmai ba, ma'ana a cikinsu kenan, Allah subhanahu ta'ala ya wadata dukkanin bayinsa, ba wai su kaɗai wai ya ba wa ƙawa da wuri mai kyau ba, a'a, kowane bawa, sai dai kawai aiki da hankali ya kamata kowane ɗan adam ya yi. Yanzu kamar su tarbiyyar da aka yi musu, ina magana akan waɗanda ba musulmansu ba, tarbiyyar da aka yi musu, an tarbiyyanci hankalinsu akan sanin tsarin yadda za su iya rayuwa. Rayuwar da a zahirinta za ka ga cewar suna cikin jin daɗi, suna cikin walwala saboda suna rayuwa mai ma'ana. Amma saboda idan ya zama na cewar ba musulmai ba ne, ba su da imani, a zahiri za ka gan su kamar suna jin daɗi, amma a cikin zuciyarsu ba sa jin daɗi saboda me? Ba su da mu'amala da mahaliccinsu. To ma maganar imaninsu nake ba ko rashin imaninsu, a'a, yanda aka tsara musu, aka tarbiyyantar da su tsarin yanda suke yin rayuwarsu, ko me ɗinsu yana da ma'ana. Yanzu muka ɗauki gidan Bature, za mu ga duk abin da Bature ya gina a gidan shi akwai ma'ana shi kuma yana amfani da shi. Duk yanda Bature ya tsara gidan shi saboda ya amfana ne ya amfanu. Kowane abu Bature ya yi, to za ka ga yana amfani da shi, banda mu. Amma su suna amfani da hankulansu wajen me? Wajen yadda za su tsara yadda za su rayu. To.
To shari'ar musulunci, abin da Allah subhanahu wataala ya tsara mana a shari'ar musulunci, mu yi amfani da hankulan mu a tarbiyyantar da hankalin mu wajen yadda za mu yi mu san Allah, mu san Annabi alaihi salatu wasallam, mu san shari'ar da ya kawo. To idan mutum ya san wannan, sai kuma ya zama cewar ya san yadda zai yi rayuwa cikin tsari fiye da kowa. To wannan ne mana karanci. Mu ba mu da tarbiyyar tsari, illa man rahimallah. Amma ba za ka samu cewar bature ya yi maka wancan ɗaki, ya haɗa da wancan ɗaki, ya haɗa da wancan ɗaki, ya mai da shi. Shi hatta kaya ba za ka ga cewar ya ajiye kaya sama da buƙatar shi ba. Balantana gida. Gida ko ina inda za a wala ake, can a sha iska, can a yi menene, can a yi bacci, can a huta, kowane wuri da ma'anan shi. In muka duba haka, to wannan musulmi ya kamata yi wannan, saboda shi rayuwar musulmi, iman da ya da Allah subhanahu ta'ala, rayuwar shi takaitacciya ce. Ma'ana duk da cewar kafiri ma ya san zai mutu, amma shi musulmi yana takaita rayuwar shi ne saboda mai sanin da yi wa Allah subhanahu ta'ala. Ya san wani lokaci ne kawai duniya ya zo ta ne kamar wata mai kamar ma'ana gona ce ta lahira, shuka zai yi amma ba a nan zai girba ba, a lahira zai girba. To da haka shi ya kamata ya komai shi a tsare, a cikin taka tsantsan, ya zama duk wani abu da ya mallaka to akwai amfanin shi. Ba kawai mutum ya tara abu ba, ba maganin amfani. Shi karan kanshi bai san ma yadda zai amfani da shi ba, bai bar wa wani ya amfana ba, subhanallah, bai bar wani ya amfana ba, shi bai amfana ba, kawai ya tattare ya yi rubda ciki da shi. Idan muka dubi yanzu kamar yadda suke tsari a fili, za mu ga cewar kamar rayuwarsu mai tsari ce. To haka ya kamata musulmi mai imani ya yi, shi ya wajabta a kansa ya yi. Ba mutum ya zauna ya yi gida wanda shi karan kansa sai ya yi watanni bai iya zagaye gidan nan ba, ba zai iya ba. Ɗakunan da suke cikin gidan nan bai san menene ma a cikinsu ba, saboda sun yi musu yawa, sama da buƙatar shi ne, sama da buƙatar iyalin shi ne. Kuma duk da haka, da wannan wadatar da Allah subhanahu ta'ala ya ara masa ya gida mai girma sama da buƙatar shi, za ka iya samun mutanen mu sun mallaki wasu kuma gidajen daban ko wasu filayen daban wanda suke ba da shi haya. A wajen ba da haya, mutum baya yin tunani, baya aiki da hankali akan cewa duk lokacin da mutum ya taimaki ɗan uwansa, Allah subhanahu ta'ala zai taimake shi. Mutum ya tunanin cewa rayuwar nan ba madawwamiya ba ce. Duk mutumin da kaga yana haya ba a san ran shi ba. Amma mafi tari abin da waɗanda suka mallaki gidajen haya suke na farko, idan filaye ne da su suka tashi gina gidan haya, za su gina gidan haya wanda ba na adalci ba, ba sa duba maslahar mutane, su magutsa mutane a ciki kamar yadda ake apartment. Ya kamata a ce idan mutum zai gina gida saboda ya bada haya, ya ji tsoron Allah, ya yi gidan kamar yadda idan shi ma zai zauna a wannan gidan, it's okay for him, zai iya zama. Sannan kuma ya duba Allah, ya san cewar wannan gidan duniyar ba gida ba ne, ya sassauta, ya yi sauƙi, ya dubi maslahar mutane. Kada mutum ya kuskura ya yi abin da mutum zai ƙuntata. Sannan mutum ya dinga tunani akan cewar gidan da yake ba shi haya fa nasa ne, mallakin shi ne, ba mallakin wai wanda ya ba wa haya ba ne. Saboda haka ba wajibinsa ba ne a ce duk abin da ya lalace a gidan nan, wanda yake haya a gidan nan shi zai lalace. Wannan ba adalci ba ne. Ya kamata a matsayinsu na musulmi, ko da ba musulmi ba ne yake haya a gidan mutum, su zauna su yarjejeniya. Ka kula da kaza, ka kula da kaza, ka kula da kaza. Amma duk lokacin da abu muhimmi ya lalace a cikin gidan nan, kamata shi mai gida ya gyara. Saboda a yau mai haya zai iya barin gidan shi, amma kuma shi mai gida shi zai ci gaba da saka mutane kuma yana karɓar kuɗi. Sautari wannan irin mu'amala da ake ta haya, mutum yana yin mamaki, ma'ana mutum yana ɗaukan ta wasa. Billahi azimu, mutum zai jawo wa kansa fitina ta lahira.
Fitina ta lahira babu tausayi, babu sassauci, babu jin kai a tsakanin mutane. To don haka idan muka yi aiki da hankulanmu, za mu ga cewar me ya kamata mu buƙata a rayuwarmu, me muke buƙata, me muke buƙata, iya abin da muke buƙata shi ya kamata mu dinga mallaka. Ba a hana mutum ya tara kadara ba, wannan kadara daban, arziki ne da wanda Allah subhanahu wataala yake rabawa kowa. Amma ya zama na cewar abin da kai karan kanka kake ma'ana buƙatar ka ya zama ka mallake shi sama da buƙatar ka, ga kuma 'yan uwanka masu yawa su kuma ba su da shi, suna ta fama, suna ta fama. Wani ma idan yana da gidajen kulle su yake yi, ya ce ba zai ba da haya ba, shi ya wadatu da wanda Allah ya bashi, sannan ga kuma wanda aka ƙara mishi ya kulle ba zai ba wasu su yi amfani ba. Abubuwa daban-daban. To wajibi mu dinga aiki da hankali, mu san cewar gidan duniya, wato subhanallahi, wani gida ne wanda ake mallakarsa saboda a samu nutsuwar da za a nemi yarda Allah, za a bauta wa Allah, za a yi walwala kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imta. Amma in ya zama na cewar mutum kawai fafutukar shi yaya zai ya samu mazauni irin wanda yake so mai kyau na alfahari, to abin da ya kamata kuma hankalin shi ya kawo mishi shine, wa zai gina masa gidan lahira? Wa zai gina mishi gidan lahira? Gidan lahira wa zai gina mishi? Wannan abin da ya kamata mutum ya dinga tunani kenan. Gidan lahira shi ba irin gidan duniya ba ne. Fafutukar mutum yadda yake yi, subhanallahi, ta gidan duniya, kuma bayan ya gina shi ma bai huta ba. Saboda gidan duniya bayan mutum ya gina shi dole ya samu wanda zai dinga kulawa da su. Dukkan gida, duk yanda gida ya kai da ƙawa da kyau, idan aka samu wata ɗaya bai a yi masa abin da ya kamata ba, in aka shigo ba za a ga daidai shi ba. Kenan gidan duniya wahala wahala ne da shi. Sai mu dinga tuna gidan aljanna, sai mu dinga tuna gidan lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a sautul Ali Imran aya ta 133, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran mu, ya ce ku yi gaggawa zuwa neman gafara ta musamman daga wajen Ubangijinku. Ma'ana mu yi gaggawar ayyukan da za mu samu gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga kenan ba fafutukar me, ina kake neman abinci, daga ina kake neman abinci, ina za ka neman abinci, wane kaya ne suka fito, wace shadda ce ta fito, wane lace ne ya fito, wace antamfa ce ta fito, sufa ta kai kaza sai na siya, sufa ta kai kaza ta haure kaza sai na siya. Ba haka ba, ba wannan gaggawar ba. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, Allah ce ku yi gaggawa zuwa neman gafara ta musamman daga wajen Ubangijinku. Sai kuma ya ce wa jannatin, da kuma aljanna. Allahu akbar. Ya ce arduha samawati wal ard, wadda faɗinta yake daidai da sammai da ƙasa. Ina ka taɓa ganin filoti irin wannan? Faɗin aljanna Allah ya ce daidai yake da faɗin sammai, sammai ‘yan uwa, da ƙasa. Arduha ka ardis samawati wal ard. Ina ka taɓa ganin irin wannan floating? Ko ina zuciyar mutum ta taɓa tunana masa irin wannan floating? Ko ina tunaninsa zai iya hango masa faɗin wannan floating? Arduha ka ardus sama, arduha samawati wal ard, arduha samawati wal ard, wato faɗinta daidai yake da sammai da ƙasa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce me? Uiddat lil muttaqin, an yi tanadinta domin masu taqwa. Allah ka sa mu cikin su da rahamarka, amin. To ƴan uwa, mutumin da ya imani da aljanna Wacce faɗin aljanna daidai yake da sammai da ƙasa. Me gidan duniya zai ruɗe shi? Ai dole ya aiki da hankali. Duk yanda Allah ya arzurta shi da ƙawa irin ta gidan duniya, ya taka tsantsan, kuma ya taimaki na ƙasan shi. Kullum ya dinga tunanin cewar wannan fa gidan ba gida ba ne, artificial gida ne. Ya maza ya gaggawa ya nemi da ayyukan da zai samu gafarar mahaliccinsa da kuma nema aljanna. Khalas, shine kawai aiki da hankali. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa cikin hadisi ingantacce, ya ce jannatan min zahab, wato aljanna bayan faɗinta, yan uwa, bayan faɗin aljanna, wato akwai aljanna da gaba ɗaya tumaci ne. Da me aka yi ta? Da gold. Kwanukanta, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa aniyatuhuma wa ma fiha, wato duk kwanukan da yake cikin su da abin da yake too much gold ne kawai. Wato abu ne na arrazzaqur raziq dhul quwwatil matin, shine mai abin. Mun san cewa gold na Allah ne, yana ɗaya daga cikin arzikin da Allah subhanahu ta'ala ya yassare a ban ƙasa. Idan Allah ya so, idan mutum ya ƙwaƙula ƙasa inda yake zai same shi. To subhana rabbi, akwai aljanna gaba ɗayanta too much, abin da yake cikinta duka gold ne. Sannan wa min fidda, wa jannatani min fidda, haka kuma akwai aljanna kawai ta mai silva ce, azurfa. Nabi alaihi salatu wasalam yake cewa aniyatuhuma wa ma fiha. Yan uwa, mu yi aiki da hankali, wallahi maza maza mu dawo daga rakiyar duniya. Duniya ana amfani da ita ne don a nemi lahira. Mu yi aiki da hankali, kada duniya ta ruɗe mu, mu bar mahaliccinmu, mu bar abin da ya yi mana gata da shi, mu bar biyayyar shi. Wallahi mu yi hankali, akwai daɗi a lahira, babu daɗi a duniya. Duk yanda mutum ya kai da mallakar wani abu, wallahi ba jin daɗi yake ba. Jin daɗi yana cikin nutsuwa, wato da kusanci da mahalicci a duniya, shine jin daɗin. Da haka idan mutum Allah subhanahu ta'ala ya bashi wani arziki, to dole sai yana da alaƙa da mahaliccinsa ta kusanci tukunna zai ji daɗin wannan arzikin. In ba haka ba, wannan arzikin nauyi ne. Sannan kuma sai da wannan alaƙa mai kyau mutum zai samu lahira. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu shirya akan tafarkinsa madaidaici. Allah ya fahimtar da mu addini. Allah ya taimake mu mu dawwama, mu tabbata akan koyi da annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya taimake mu da neman ilimi da samunsa, ilimi mai amfani da fahimtar sa yadda Allah subhanahu ta'ala yake so mu fahimta, da kuma bautatawa Allah ta hanyar koyarwa annabinmu sallallahu alaihi wa sallam. ‘Yan uwa masu daraja masu sauraron wannan tasha, ku kasance a kullum da wannan tasha mai albarka ta Markazin Tarbiyya Al-Islami. Fatan alkhairai masu yawa a gare mu, da fatan idan kuna da tambaya za ku turo da tambayoyinku. Sannan kuma fatan da nake yi, ku yi subscribing, saboda da zarar an saki shiri zai zo muku kai tsaye. Sannan kuma ina fatan za ku sanar da wasu 'yan uwa na nesa da na kusa, saboda mu hutu tare mu tsira tare. Fatan mu mu fahimci addinin Allah yadda Annabi mu alaihi salatu wassalam ya kawo mana. Ne mana sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.